To madalla masu sauraron shirin Kadara ko Wanganci, sannan ku da jimirin kasancewa da mu a cikin shirin inda za mu dora a cikin labarin Bazawara Mai Kishiya. Yadda muke ta ji ko mu ce mai uwan miji, gashi nan dai abubuwan dai nan da nan da can. To Asma'u Kanawan da ba Asma'u ce daga garin Gumel, Asma'u ce daga garin Kaugama, Asma'u ce daga Ringin, Asma'u ce daga Makoda, Asma'u ce daga Sumaila, Asma'u ce daga Tofa, daga Dan Maliki. Gani ma yau Allah ya kara kawo ni inda za mu dora tare da babbar bazawarar tamu. A labarin da ya gabata mun ji inda za ta tafi gidan surukarta, mijinta yake ba ta shawara cewa dan Allah idan ta je da abin da ya faru ta yi haƙuri domin za ta ga abin da bata taɓa tsammani ba. Take ta tunanin to menene kaza kaza, to muka tsaya anan. To a madadin masu sauraro da abokan aiki mu ne miki barka da shigowa a karo na biyu.
Barkanmu dai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na.
To muka tafi gidan suna, bayan mun tafi gidan suna sai ina shigowa aka yi ta hararana ana yare, ni dai ban ce komai ba. Aka zo daga na ba ma ɗan yar uwata jinjiri ya riƙe, sai ya zama damuwa. Don me zan ɗauki jinjiri in bashi in basu?
Irin a dangin ka san kan je ai akwai wanda zaka gan shi da
Ba zai yiwu ba na dinga musu carafke da ɗa.
To
su ba za su yadda da wannan
saura yar gala gala.
Aka yi ta yi, mu dai ba mu kula ba, sakamakon ya faɗa min dama akwai wata a jiƙaƙƙiya a ƙasa tunda ba mu san menene ba. Ba abin da muka ce. Aka kawo ma 'yan uwana abinci a wani kula ƙarami, sai na kalla na kuma kallo, sai na ce to ai wannan ba zai ishe jama'a ta ba. A hakan ma uwar mijin nawa ta zo ta kwashe, ta ce wai za a kawo mu in an gama wani a ƙasa. Aƙalla ba kasara ba dai, wanda dai kawai suka samu abinci bai fi mutum 5 ba kwata-kwata A cikin mutane na sun zo, kowa ya zo.
a cikin mutane.
Na fita na ce mata mama babu abinci, abincin nan da kika iba zan ba jama'a kuma sun zo bani da yanda zan yi. Sai ta ce mun ai babu bawana a nan, ko ubana ne ya kawo abincin, ko daga gidan ubana aka kawo abinci. In daga gidan ubana aka kawo sai in zo in karɓa in basu, in har kuma ba ubana bane ya fito daga rami ya basu abincin to in juya in koma. Kuma sai na gaya mata a inda na sama kuɗin da na siya kayan da na saka a suna.
To
sai ta saka riga daban, zani daban, ɗan kwali daban. Tana ana ce mata yaya ana suna kuma ke kika yi haka? Sai ta ce wai eh yau ranar bakin cikinta ne, ba ta da wani rana da ya wuce wannan, ta faɗa. Sai na ce muka yi ta kallon su dai, baƙi suka zo suka watse. Yar uwata sai ta zo, Allah ya mata rahama, ta rasu. Ta ce ita da ta san cewa za a tara jama'a ba za a ba su abinci ba, na ta roƙa cewa ma a haƙura da suna.
Gaskiya,
tunda an tara mutane babu abinci.
Harkar taune-taune.
Zai ce wannan wani irin damuwa ne haka, abin da ya dame ta. Sai ta ce ko a tashi a je a ɗora abincin ne. Sai na ce da zai yiwu dai a je a yi. Sai ta je ta yi, sai ta kawo, kuma sai suka zo suna buƙatar su ma a basu a cikin namun. Sai ta ce a nan ne kuma ba ku isa ba. Aka ɗauki irin dai abin al'ada na da ake ba ma uwar miji, aka je aka kai mata. Sai ta ce wai ku ajiye a gurin, Allah ya raya. Kalman da ta faɗa kenan. Sai abin ya ɗaure musu kai. Sai yamma ya yi, sai ta ce a ɗauko kowa in ta aihu. Ina gani a cikin familin washe gari ake soya mata naman suna. Amma ni sai ta sa aka faffasa naman ragon ma a ranar, sai ta ce a soya kan wanda ya ƙara da mata gida. Aka soya naman rago, sai ta raba shi kashi 4, sai ta bani kashi 1. Sai ta ce mun ganawa da dangina. Sai ta haɗa sauran gaba ɗaya, sai ta juya. Har ga Allah ɗan yana zaune a gurin, sai ya dinga girgiza kai, abin ya mai ciwo. Sai ban damu ba, ban nuna damuwa ba, tunda me komai na rayuwa zai ƙare. Muka je tattara muka tafi, sai za mu tafi sai ta ce mu wai tana so ta sani uban wa ya bani wa'innan kayan sunan da aka tara mu. Ni da uwata da ubana suka mutu. Sai yata ta ce to a bishiya aka tsinko ta.
In a bishiya ka tsinko ta, ko a bishiya ne, kowane reshe yana da ganye, yana da ɗan uwa. Ba lalle ba ne za ki ce wai ɗanki ne yake yin komai, ko baƙin arziki ne, ko kuma ke baƙuwar ganin kayan suna ne, ko a kanta aka fara, ko kuma kawai kina so A tada fitina ne.
In ji ita.
Sai ta ce to duk abin da kike nema kakki min rashin kunya. Ta ce a ni ba zagin ki zan yi ba saboda darajar mu, mun san darajar iyayenmu. Sai ta ce duk abin da kike nema muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora miki a kanki, mu ba fitina muka zo nema ba, da ikon Allah yar uwar mu lafiya za ta fita a cikin gidan, duk abin da kike nema ba za ki same ta ba da shi. Sai ta ce to muka tattara muka tafi. Sai washe gari da yarinyar ta yi rashin lafiya muka yi wannan kes ɗin da kishiyata, sai aka kawo ta, shine sai ta ce wai za ta zo ta kwana a gidanmu. Sai ta zo sai ta kwana a gidanmu. Da ta kwana a gidanmu a kan gadona, yanda kika san na kashe mata wani a can ƙarshen gado kamar za ta faɗi tsabar ƙiyayya.
Ita uwan mijin.
Sai ta ke eh eh ai to ai a turakan ma mijinmu ma take zuwa ta kwana in ta zo hutu insha Allahu.
A gadonki ta kwanta? To ku ba ku da gurin masaukin baƙi? Taraka kuma? Ɗakin mijin.
Eh, a nan take zuwa ta yada zangonta.
To wannan bana sai ta yada a naki?
Sai ta zo sai ta yada, sai ta ce ina uwar gidana? Sai ta shigo sai ta ce daga yau kar in ƙara ce mata maman wacce, tana so ringa ce mata momi. Sai na ce ba zan ce mata momi ba dan ba ita ta haife ni ba, da haƙwara na 30 ta ganna a duniya. Sai ta ce na haife ki. Sai na ce a ni kan baki haife ni ba, kin haifa dai wanda kika haifa.
Ita abokiyar zaman taki.
Eh. Sai na ce kin haifa dai wanda kika haifa. Sai ta ce kin san ni wace ce ni? In ji uwar mijinmu. Da zan dinga magana kina mayar mun, kin san wace ce ni? Sai na ce mata ni ban san ke wace ce ba, amma Allah ya san ke wace ce. Sai na ce ya za a yi a ce in dinga ce mata momi, ni ba zan faɗa ba. Sai kawai ta ɗau hannu ta wanka min mari.
Me ya ja haka ne?
Sai uwar mijin nawa zan yi magana ta ƙara ɗauke ni da mari, sai ita ma waccan ɗauke ni da mari.
Ita. To, mari uku kenan a lokaci ɗaya.
Eh, sai na ce ba zan yadda ba, ina ta kuka. Za ki bar min gidan ɗana, ki fita ki bar min gidan ɗana ko in kira a zo a miki wulaƙanci. In ma baki fita ba to wallahi tallahi ni zan fitar da ki, da ƙarfin Allah zan fitar da ki, sai na sa sun zo sun miki watsi da kaya.
To.
Sai na ce to ai ba gidan aljanna ba ne. Kwana na 9 da aiki da mun operation, na tattara kayana na kira babban yarinya na, ta kasa ma ɗaga kaya. Ce ta kira min manyan maza a waje su zo sai su same ni su ɗaga min kaya. Sai suka zo suka ɗaga min kaya. Sai na ɗauki jinjira na na riƙe, tana ta kuka ta yarinyar nawa. Sai na shiga napep, sai ga makociyarmu sai ta zo, sai nake ce mata, ta ce me ya faru amarya, ke da aka miki operation baki da isasshen lafiya? Nake ce mata kar ki ja ma kanki matsala ki tafi. Ta ce ko kashe ni za a yi wallahi sai na tsaya, wannan wani irin masifa ne haka, amma mutum operation yau kwana nawa baki huta ba, masifa iri-iri. Sai ta ce kai abin naki yayi yawa, me yake faruwa ne? Sai na ce wallahi ki tafi. Sai ta yi kururuwa, sai ta kira maƙotanmu. Na ina tafiya mai napep yana ina zan kai ki? Sai na ce kawai ni dai ka kai ni tasha kawai zan bar garin nan. Su ce mun kar ki tafi ki bar gari, baki da wani wanda zai tsaya miki. Na ce na gaji da kai musu ƙara, yau da gobe sai Allah, Allah ne kaɗai baya gajiya da ɗan adam. So da haka kawai ni ka kai ni tasha zan tafi. Sai wani maƙocin mu sai ya
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri ma, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
wani maƙocin mu sai ya gani, sai ya tsayar da ni napep.
Ya
Sai aka shiga da ni gidan mai anguwan, sai suka zo matan anguwan suka cika gidan suna ta ba da shaida a kaina kan halin da nake ciki.
Ya haƙuri to ki haƙuri ai ba. Ya haƙuri, ya haƙuri. Daina kukan, yi shiru tukunna. Ya haƙuri, ki shiru kin ya haƙuri.
Sai suka hana ni tafiya, suka ce min kar na tafi ko ina. Da suka hana ni tafiya suka riƙe ni a gida. Sai aka kira babana sai ya ce yana so a yi confirming ni ce mai gaskiya ko ni ce ban da gaskiya.
Shi ɗan uwan babanki ne?
Eh, shi yake ɗaura mana aure. Sai ce ni ce mai gaskiya ko ni ce bani da gaskiya, ina so a yi mishi bincike. Sai aka yi bincike, sai buɗan bakin wanda ya binciken babban Malami ne, sai ce ai an gaya mishi cewa halin da nake ciki a gidan ma ya wuce ma wanda yanzu nake ciki. Sai ce to wani irin masifa ne wannan? Sai ta sa shi mijin namu ya ɗauke ta, sai ya kai ta gidan baban na. Wai sai ta zo tana ce mishi ta ko sallama ba ta yi ba, sai ta ce wai ta zo ne ta mai warning. Shi ya san ita wace ce ita, ita ba ta magana biyu, maganan ta guda ɗaya ne, in ta yi kuma ya zo.
To, a gidansa?
Za ta sa ɗanta ya sake ni, za ta sa ɗanta, ta yaya za a yi manya abu da ita, zan je in shiga gidan maƙota in je in kai ƙaran ɗanta ko in kai ƙaranta, na je in tona mata asiri.
Shi ɗan nata baya iya komai?
Baya iya komai. To ya ja min kunni, ta rantse da girman Allah.
To amma ya yanayin zaman ku da mijin naki, kina jin daɗin zaman ku a zamantakewa ko ya?
Shi a lokacin gaskiya babu matsala, daga baya ne na zo na samu matsala da shi.
Na gane, na gane.
To sai ya rasa ma yanda zai, jikin shi da yana ta rawa. Ta ce sai ya sake ni, ya ce mata a nan ba zan sake ta ba, ni ba ta mun komai ba.
In ji mijinki.
Ai eh, rikicin nan ba da ita ba ne, ai ba da ni kuka yi ba, da ita ne. Ta ce wallahi sai ya sake ni, ya ce don Allah ta yi haƙuri ta mai rai. Sai ta ce mishi wallahi idan har baka sake ta don Allah ba, za ka sake ta don dole.
Idanu ba suna kwalla, zuciya tana ta hawaye, bakin ne yake magana, labarin na tafa mai saurare.
Na rantse maka da Allah. Sai ce to ba damuwa. Aka zo dai aka yi sasanci da ƙyar dai aka yi sasanci, na koma cikin gidan. Washe gari sai suka zo suka ritsa ni, suka sa ni a tsakiya da uwar mijin nawa da ita uwar gidan nawa. Wai sai na durƙusa na ba su haƙuri akan abin da ya faru. Sai na ce da na muku me? Ni ba abin da na muku, ni ba wanda zan ba ma haƙuri. Suka dinga duka na har waje.
To.
Har waje duka saboda ban ba su haƙuri ba. Na fita na je ina gudu suna gudu suna bi na da duka da botiki, irin botikin fentin nan, sai da suka dake ni, sai da operation ɗina ya buɗe, aka kai ni asibiti, aka ƙara gyara ni wurin, na samu lafiya.
Da aikin naki a jiki. To. To.
Zaman da ya ba daɗi, yau fari gobe baƙi. Na yi ta roƙon shi don Allah ka sake ni, ya ce mishi wallahi ba zai sake ni ba. Na yi ta roƙon shi, ya ce in kai shi kotu idan na matsu ina buƙatar takardar saki. Na ƙi na kai mishi. Bayan na ƙi na kai shi kotun, daga baya fa abin ya ƙi citira. Kawai muna zaune lafiya ba komai kuma sai ranar na shiga bayan an yi abin da sati ɗaya, bayan na yi 40 da sati ɗaya, sai na shiga ɗakin shi, ni ne da girki, na yi girki kenan na fito. Kawai sai ta karɓa girki, sai ya shigo ɗakina da safe, sai ya ce min wance, na ce na'am, wance, na ce na'am. Na gan shi da pampers da kayan tea, ya kira sunana sau uku. Ya ce ni wane na sake ki.
To.
Sai na ce alhamdulillah, sai na sujudi shukur. Da na yi sujudi shukur na ce Allah na gode ma ka raba ni da masifa. Sai hankalin shi ya tashi. Aikin da idan an yi saki mace ce take kuka ba namiji ba. Sai koma shi yake kuka, sai ke ce min shi ya ji idan har bai sake ni ba zuciyar shi kamar za ta fashe yake ji.
To.
Yana saki na sai ya ji kamar an zare mai wani masifa a cikin ran shi. Muka rabu da shi. Zan tafi na tattara kaya, sai ya ƙara zuwa ya je ya samu babana, sai ce ai an ce kar a in an saki mace kar ta fita, ita ma kuma kar a fitar da ita. In zauna in yi idda a cikin ɗakina.
Ba bene.
Eh, sai ce mun babana, sai na ce mishi wallahi tun da ya sake ni ni kuma ba zan zauna ba. Sai ce in ya isa da ni in bi umarnin Allah in zauna. Na zauna ba a bani abinci kwata-kwata, ga breastfeeding da nake, wulaƙancin yau daban na gobe daban. Sai dai in tafi gidan maƙota in je in wuni, in bi nan gidan yau in ci abinci, gobe in bi nan gidan in ci abinci.
To.
A haka nake rayuwa. Kwatsam sai ranar sai ga uwar mijin namu ta zo, sai take ce mun in zo in fita in bar gidan. Ta yi ta zage-zage tana ashar, ta sa aka fasa ƙofa na, duk abin da ta san ya bani sai da ta sa aka kwashe gaba ɗaya. Sai maƙotanmu suka dinga cewa anya wannan ita ce mahaifiyarka kuwa? Sunna fa aka ce kuka yi aure ne fa, ba wai wani abu ya haɗa ku ba, ya za ta dinga wulaƙanta sunna? Ita ba ta da 'ya'ya ne, ba ta aihu ba, wace irin tana da shi, wace irin mata ce ita?
Ba ta da 'ya'yan kuma?
Sai na je gidan, sai maƙotanmu suka zo suka same ni a inda nake.
Na riga da na gudu. Shi baya ma gari, sai ya ringa ce ma sauran mazan maƙotan mu su nemo ni dan Allah ina shi bai san ma inda na shiga ba da ni da yarinyar, dan Allah kar su barni na yi nisa, bai san ina zan tafi ba. Akan idan na rikice shi baya gane, bana iya gane me nake yi. Da suka zo sai suka same ni, suka haɗo kan matansu, sai suka ce musu akan su je su ba ta haƙuri, ta barni in yi haƙuri, ta barni in zauna a mayar da aure. Ina zuwa ta ce wallahi wallahi in na zauna da ɗanta Allah ya tsine mata. Gashi nan a gabanta ya zaɓa ko aure na ko shi. A cikin guda ɗaya ya auren ya zaɓa ko ita ko aure na.
Ta ce masa.
Idan ya zaɓa aure na ta yafe shi, ko da me zai bata a duniya ba za ta ƙara karɓa ba. Idan dai har ya bata da sunan yana aure na. Sai ce to in yi haƙuri. Mazan suka ce a bar ni akan in je in zauna in ci gaba da zama. Sai wata mata ta bani shawara a cikin familin mijin nawa, sai ta ce in je in gaya ma babban malami yaran su. Sai na je na same shi, sai nake gaya mishi ga abin da yake faruwa. Ashe kafin na je mai gidan nawa ya je ya same shi, ya ce yana son matar shi, yana so ya zauna da ni, amma maman shi ta hana shi. Shi dan Allah ya mata nasiha. Da na je na faɗa sai ya ce ai ni na kawo ƙara. Sai buɗan bakin malamin sai ya ce ai sai ta ce tun da na sake na kawo ƙara gurin malamin na faɗa mishi ga abin da ta mun, to wallahi tallahi na gama zama da ɗanta har duniya ta naɗe. Kowa za a kira a duniya ba shi ba, wallahi ba za Eh, ba za ta accepting in ci gaba da zama da mijina ba.
Duk da an kai wajen malamin.
Aka raba auren ma na bar gari, ba na garin. Ya matsa ya ce sai dai in dawo. Ya kira ni a waya, sai kafin in bar garin sai ta ce mu tun da na ƙi na fita a gidan, dan Allah zan fita ko ta ƙarƙashin ƙasa. Sai karab a kunnen 'yata sai ta faɗa mu ina gidan maƙota. Wallahi ba shiri na tashi na tafi garin da ban san kowa nawa ba ma. Ni ban san me nake ba sai da na yi wata 3.
A garin?
Kafin ana ta mun addu'o'i da magunguna na dawo hankali na, na faɗa inda nake. Shine aka haɗa ni da irin 'yan agaji ɗin nan na Izala. Suka sako ni a mota suka dawo da ni. Suka ce ga a halin da suka tsince ni. Ya kira ni a waya ya ce mun to ai dama shi yake aure na ba mahaifiyar shi ba, to ya mayar da auren. Na ce mishi ni ko baran zauna ba, ina dawowa to sai na je na kai ƙara. Na ce mishi, na ce ma alƙali ya raba auren tunda ba ta ce ba ta son zama da ni, kar su zo su nemi rayuwata tun daga halin da na tsinci kaina yanzu a ciki. Da ƙyar na samu na dawo hayyacina. Muka kai ƙara, alƙali ya ce to tunda na ce ba na so a raba auren ya je ya kira mama, in ta yadda ya zo ya zauna da ni, in ba ta yadda ba to aka raba auren. Na tafi still ya ƙara matsawa, shi fa ba zai iya zama babu ni ba. Ya matsa ya matsa kes ɗin dai har wani gari da akwai babban malami aka je aka yi zama da shi. Ya ce ai wannan hurumin ba hurumin mahaifiyar shi ba ne, ita ta shiga ta raba tsakanina da shi.
Yanzu wannan abin da kike yi har waccan tafiyar da kika yi. Kin ce kin bar gari kin tafi wani guri ki ma san inda hayyacin ke ba har sai da aka yi wajen watanni a nemi ki magani. Yan uwanki ma ba su neme ki ba, yan uwan dangin babanki da dangin
Cewa suka yi idan har uwata za ta ga farina to kowa zai ƙaunace ni.
Kowa gudun ki ya misali.
Sai kowa ba su ma neme ni.
Su ma ba su neme ki ba kenan. Sai da aka dawo da ke tukunna suka da hayyacin su su ma.
Kafin sai suka dawo, eh, suka gane ga inda nake.
To ikon Allah.
To shine bayan mun dawo muna ta dai ta yi, muna ta dai ta yi, aka kai gaban wannan malami ya ce to ai ba haƙƙin uwar ba ne, haƙƙina ta shiga da haƙƙin Allah. Shi ne yake da aure a hannun shi, idan har ma ya mayar da ni mun ci gaba da zama to ya kuɓutar da ita ko da mutuwa ta yi a gaban Allah, amma in ba haka ba in ta je gaban Allah akan ta raba ma'aurata Allah sai ya kama ta akan wannan abun. Aka convincing ɗina dai aka mayar da auren. Bayan an mayar da auren sai ya samu babana da ya ɗaura auren ya ce a bashi wata 2 ko 3, shi ya san yadda zai ya je ya shawo kan mahaifiyar shi. Aka buga aka buga aka buga abu da ya ƙi, ashe bai ma je ya same ta ba. Ina zaune idan na aihu in na samu ciki sai ya ce in cire.
To.
Saboda baya so ƴan uwan shi su san muna tare da mahaifiyar shi. In na samu ciki sai ya ce in cire. Saboda baya so ƴan uwan shi. Aka yi haka har sau 3.
Na samun cikin ana
Na huɗu Ni ba na sani yana cire mun gaskiya, ina da laulayi don ina fita hayyaci na idan na samu ciki sai in kai wata 6 ko a ruwa ba na iya ci.
To a nan yake?
To a nan ne in ya kai ni asibiti sai su je sai aborting ɗin cikin, ban ma san an mun ba.
To.
Sai dai in dinga jin contraction har cikin ya fita. Na ƙarshe ma na zo na haifa yaro da shi ya kai dai wata 7. To yaron ya fito dai da rai, kuma daga ƙarshe ya zo da kanshi ma ya kashe yaron.
Kamar ya ikon Allah. To me yasa ni yaƙin sa ni gaba ɗaya na rikici ma mutum ya kashe ɗansa da kansa, me ya faru?
Wallahi saboda baya so ƴan uwan shi da dangin shi su san cewa wai muna tare.
Da aka dawo, tsaya, da aka dawo da auren naku, ba a wancan gidan kishi ta kika zauna, wani gurin kenan aka samu ki ba a sani ba.
Wani guri ya kai ni sai ya ɓoye ni.
Na gane.
Ba a sani ba.
Eh.
So ni kuma gaskiya kin ga iyaye na sun rasu, kuma zan zo in shiga ƙalubale da kuma aka gaya min Allah da Annabi sai na karɓa auren na koma a haka.
Na gane, don ki
So da ba ni da yanda zan yi ma.
To ya aka yi ke kika san shi
So biyu yara na lafiyayyu, idan na shiga wanka ko kuma na je siyan wani abu, in na ba su da yaran sai in da an samu ya nannaɗe min yaran a kamar suna bacci, sai na zo zan ɗau yaro sai in ga babu rai. Haka nake gani.
To masu sauraro, madakata anan, sai dai mu tara a shiri na gaba. Allah ya sa mu dace.